Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Tunatar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Mana like, kuma comment, sannan
Na goda Allah da kaban farin ciki na da na tuna.
Ahmad na tsaye gaban motar Siyana Abba ya ga fitowar tana kuka. Murmushi ya buɗe mata gaban motar da tana ƙarasowa ta shiga ta zauna. Ƙarasowa ita ma mamin ta tana murmushi ta ce, "Ba za ka makanwar ka magana ta rage kuka ba? Ta ɗauka yarinya ce ita." Murmushi ya ma mamin, bai ce komai ba. Mami ta ajiye mata kula akan cinyarta ta ce, "Ga abinci, in kin ji yunwa ki ci. Na ga ba ki wani breakfast da kyau ba. And stop crying." Gyaɗa ma mami kai ta yi. Tashi ta yi ta kalli Ahmad ta ce, "Ku tafi, Allah ya kiyaye hanya." Rufe kofan yayi sannan ya zauna. Sannan ya zagaya shiga ya tada motar ya ja. Mami ta musu bye bye suka fice daga gate din. Ajiyan zuciya mami ta sauke a hankali ta ce, "Allah ya arzuta ki da farin cikin rayuwa, Du'a. I love you so much, ata. Zan dinga miki addu'a, kin ji, Du'a?" Sosai Ahmad ke zuba gudu akan titi, har cikin ran shi he is happy for Du'a na barin gidansu da ta yi. Bini bini yake kallonta yanda sai bin hanya da komi take yi da kallo. Tana gani kasan, kana gani kasan bata saba fitowa ba. Dan juyowa ya kalle ta, ganin yanda take kalle kalle yasa ya dan murmushi ya ce, "Iye, ba sabon ba, ba sabon ba, yau an fito waje." Juyowa da kanta ta kalle shi, washe mai baki ta yi tana murmushin nan mai tafiyar da imanin mutum ta ce, "Ya Ahmad, rabon da na fito waje wallahi har na manta, na fi shekaru." Murmushi ya mata ya ce, "This is a chance da Allah ya baki. Remember abin da na faɗa miki, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isar masa. Cikin sauƙi tashi ɗaya Allah ya cire ki daga kuncin gidanmu. So babu abin da ya gagara Allah muddin kika yi imani. Just always thank Allah, kin ji? And be a good girl." Gyaɗa mai kai ta yi kamar mai tunani ta ce, "Ya Ahmad, ni fa na ma manta kamannin maman mami fa, grandma. Tun ina karama da mami ta taɓa zuwa da ni, ban ƙara zuwa ba, sai dai mu yi magana a waya. Su Anila ne suka santa." Don murmushi yayi, hankalin shi na kan hanya. Ya ce, "Grandma ɗinki is one of the nice person I know in this world. Tana da kirki, gata da son mutane. Duk na je Abuja sai na je na gaida ta. You are so lucky to have her as grandmother." Shiru da ta yi kamar tana tunanin maganar shi, sai kuma can ta kalle shi ta ce, "Ya Ahmad, me yasa kai you are different a gidanmu? Baka biye masu mom da yaya Nana, ka fi su kirki duka." Yana kallon hanya still ya ce, "Let's say sabida ni namiji ne, I see life differently daga yanda mata ke ganin life, and Abba ya bani tarbiyyar da nakan iya bambance right from wrong." Murmushi ta kalli kulan kan cinyarta ta shiga buɗewa. Nama ne soyayye da Irish da plantain. "Ba ni nama na ci." Turo baki tai ta ɗauko nama ɗaya ta kai ta sa mai akan hannun shi da yake bata. Murmushi ya wurga a baki yana taunawa ce, "Wow, girkin mami always tastes different." Nama ɗaya ita ma ta ɗauka ta maida kulan ta rufe. Sannan ta hauci tana mai hira kaɗan kaɗan har ta cinye sai bacci. Kallonta ganin yadda take bacci ya sa ya murmushi, gangarawa ya gefen hanya ya yi fakin, sana ya ɗan taso ya taso ya saukar mata da kujeran, sannan ya koma mazaunin shi ya tada motar yana bata wuta. Wuraren ƙarfe 1 suka kai Abuja. Tada ta ya yi ta hanyar kiran sunanta, "Du'a, Du'a." Bude idanunta ta yi kaɗan. Hararanta ya yi ya ce, "Duk uban baccin da kika yi jiya bai ishe ki ba, yarinya sai son bacci." Tashi ta yi ya ce, "Gyara kujeran." Gyara kujeran ta yi ya taso. Gyara kujeran ta yi ya taso, sannan ta kalli hanya ya ce, "Kin ga yanda Abuja ke da kyau? Kalli titi, ba irin na Kanan ku ba." Murmushi ta yi ta ce, "Mun kuwa kai gidan?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Ta kira ni ya fi sau uku, Duk kina bacci. Shiru ta yi tana kallon ko ina kamar za ta haɗiye garin da idanunta, sai wani irin sanyi da shauƙi take ji har suka kai wani estate mai suna Presidential Estate. Zaro ido ta tana ƙara kallon ko ina, ganin gidaje masu suna gidajen ba gidaje masu suna gidaje ba muna gidaje ba. Ta sha ji idan su mom na gulman su, tana yawan cewa ai Abba sabida ya raina ta, 'yan gidan masu kuɗi ya je auro mata. Ita ma yarinyar kamar mayya, ita ce kawai ta auri talaka. Mahaifiyarta ta barta ne saboda ita kaɗai ce 'yarta mace. Ita ba za ta iya tuna gidan da suke zuwa a ɗan memory ɗinta na grandma santa lokacin tana na grandma ɗinta lokacin tana yarinya. Aka zo kuma aka daina zuwa da ita, sai dai su Anila da Muhammad da Mudassir. Shiga estate ɗin yana tafiya a hankali, ganin yadda Du'a is enjoying the view ɗin. A gaban wani lafiyayyen gida Hamad ya yi horn. Wani security ya fito, ganin Hamad ya sa ya ce, "Barka da zuwa yallaɓai, Hajiya ta sanar da ni zuwanka." Gyaɗa mai kai Hamad ya yi yana murmushi, shi kuma ya koma ciki ya buɗe musu gate ɗin. Jan motar ciki ya Du'a ta kwakwalo idanu ta ce, "Nan ne gidan grandma ya Hamad?" Murmushi kawai ya mata yana ƙarasa fakin motar su a cikin jerin motocin da ke nan gidan wanda babu mate ɗin siyana su. Buɗe motar ya fito, sannan ya mata alamu da ta fito. Gyaɗa mai kai ta yi. Daidai security ya gama kulle gate ya zo ya ce, "Akwai akwati ne yallaɓai?" "Oh yeah," Ahmad ya faɗi yana buɗe mai boot ɗin. Daidai lokacin Du'a ta ƙaraso wajen, tsayawa cak security ya yana kallon ta. Ganin haka ya sa Ahmad ya ce, "Ga akwatin." Da sauri ya juyo kalli Ahmad. Hamad hannu ya sa ya ɗauki akwatin ya wuce. Ahmad kuma ya rufe boot ɗin ya juya. Daidai lokacin wata haɗaɗɗiyar mata wacce kana ganin ta ka san ba yarinya ba ce don ta ajiye jikoki ta fito, tana sanye da bubun atamfa a jikinta. Ga ta nan black beauty da an kalle ta za ta kai 70. "Oyoyo, oyoyo, su mai gida an iso." Jin muryanta ya sa da sauri Ahmad ya juyo. Washe baki ya ce, "Hajiya, wannan kwalliya haka ba za ki bar ma yara ba?" Da kuwa ta mai ta ce, "Ka ci gidanku yanzu da ni da su idan aka ajiye gasan kyau ba sai a kwashe ni so 100 ba za a kwashe su ba. Ƙarasawa har inda take sannan cike da girmamawa ya ɗan rusuna ya ce, "Ina yini, Hajiya?" Hannu ta sa ta shafa a kan shi ta ce, "Ka sha hanya soja, soja na mai gidana. Je kai wanka ka huta, kada kai da komawa Kano sai gobe." Ta yi magana tana kallon Du'a da ke bayan Hamad, kanta a ƙasa tana wasa da hijabinta. Kunya ya hana ta ɗago kai. Du'a, matar ta kira ta a hankali a hankali a hankali. Du'a kamar wacce ke tsoro ta ɗago kanta ta kalli kakarta fes ta gane ta dan ga kamanninta da mami nan. Black beauty abinta yar gayu. Ganin ta kasa magana yasa da sauri ta buɗe mata hannu ta ce, "Zo nan, zo ki rungume ni. Taho, taho, kin ji?" Tahowa ta yi a hankali. Du'a ta je da sauri ta shige jikinta ta ƙanƙame ta. Ƙanƙame ta Hajiya ta yi ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah. Du'a, sannu, sannu, kin ji ko? Akwai abin da ke miki ciwo?" Girgiza mata mai kakan kanta nata kanta yi. Ɗago ta Hajiya ta yi ta sa hannu ta yi cupping face nata tana kallon ta kamar yadda Du'a mai kallon ta a hankali. Rasa ma me za ta yi ma yarinyar ta yi. Hakan ya sa ta manna mata kiss a goshi, sannan ta kama hannunta ta riƙe ta ce, "Mu je na kai ki ɗakin ki ki wanka." Ciki ta shiga da Du'a falon wani irin haɗaɗɗen gaske, gashi nan duplex, sai 'yan aiki guda biyu da ta ga suna gyara dining suna ganin Du'a duk suka bi ta da kallo suna gaida ta. "Welcome, Du'a." Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Kin gan su, su suke taya ni aikace aikacen gida. Wannan sunanta Shima'u, ɗayan kuma sunanta Razika. Duk sun san ki, je ki musu sallama." Gaban su ta je a hankali, sai kallonta suke yi kamar ba su taɓa ganin mutum ba. Hannu ta miƙa musu cikin muryanta mai daɗi ta ce, "Assalamu alaikum, nice to meet you." Da sauri suka karɓi hannunta suna murmushi. Razika ta ce, "You are so beautiful." Tsayawa ta yi turus tana kallon su. Hajiya da ke kallon su ta ce, "Tell them thank you. Sun ce kina da kyau." A hankali ta ce, "Thank you."
Sakinta suka yi, ita kuma Hajiya ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Taho mu tafi." Da sauri ta juyo kamar jira take yi dama. Stairs suka yi sama, sai ta ga ashe ma ƙasan bai da kyau. Wani ɗaki ta buɗe, ɗakin mai kyau sosai. Sai ga hoton ta da tana yarinya tana rarrafe kusa da Hajiyan. Da sauri ta shiga ɗakin tana kallon hoton. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Lokacin kina 'yar tatsitsiya. Ke da mamanki kuka zo ganin gida. Little Du'a, je ki yi wanka ki zo ki ci abinci, zan baki labarin anjima." Gyaɗa mata kai ta yi, sannan ta cire hijabi a hankali ta wuce zuwa ƙofar da ta gani wanda ta tabbatar bathroom ne. Sai da ta shiga sannan Hajiya ta fita daga ɗakin. Sai da ta yi wanka sannan ta fito ɗaure da towel. Akwatinta da ta ga an shigo da shi ta buɗe, ta ɗauki wata doguwar riga wanda yawanci kayanta dogayen riguna ne, daidai ku ne riguna, riga da skirt. Saka rigan ta yi, sky blue ce mai kyau, sannan ta saka hijabi, sallah ta yi, sannan ta zauna tana tunanin maganar Hajiya da ta ce ta sauko ta tashi ta sauko. Tashi ta yi a hankali ta cire hijabinta ta ajiye, sannan ta buɗe ƙofa ta fito. A hankali take sauka daga stairs tana ƙara bin gidan da kallo. Daga sama-sama take jin magana Hajiya da Ahmad, sai kuma ta ƙarasa suna ganin ta suka shiru. "Kin idar? Taho nan." Ta matsa mata kusa da ita akan dining, haka yasa ta taho. Zama ta yi wajen Hajiyan ta ce, "Ɗebi abincin ki ci." Da sauri Ahmad ya ce, "Kafin na manta, ban faɗa miki ba. Kuran nama ta zo gidan nan ba, ta zo gidan nan fa." Turo baki ta Hajiya ta harare shi ta ce, "Kar ka ga kana mai gidana ka nemi sa min jika kuka. Don sama za mu hau ni da kai. Ci abincin ki, kin ji ko? Ko me kike so?" Gyaɗa ma Hajiya kai ta yi, sannan ta ɗebi rice da stew da plantain da fish tana ci. Bini bini Hajiya ke kallon ta har ta ci rabin abincin, sannan ta sha ruwa haka. Har dare Hajiya da Ahmad hira suke yi. Ka gansu za ka ɗauka Ahmad jikanta ne. Hajiya wata irin mace da idan kana tare da ita yau, you have to no reason or whatsoever to hate her ne. Ko dan sabida yaranta biyu kacal a duniya shi yasa take da son mutane haka oho. Ɗanta na farko yaran shi uku, dukansu maza kuma ƙanana, don mami ta riga shi aure, yana UK, a can yake aikin. Sai mami da ke da yara huɗu tana aure a Kano. Bayan mami ta haifi wata ta rasu. Hajiya is very very educated. Lauya ce babba babban gaske, amma yanzu ta ritaya. Sai dai she is still an advocate na human rights. Ba tun yau ba ta so ta ɗauki Du'a. Akwai lokacin da ta kusan kulle maman Abba, wato kaka, saboda kukan da mami ta mata ne tana roƙonta, yasa ta haƙura. Daga lokacin ta yi fushi da maminta ta share ta. Shi yasa ko da wasa bata taɓa taka kafanta ba a gidan Abba ba, don bata da ɗaukan nonsense and za su ga yadda za ta maida yarinyar nan. Du'a ta riga ta bar gidan nan kenan har abada, sai dai in bata raye. Ganin Du'a na gyangyaɗi akan kujera yasa ta tada ta, "Du'a, Du'a, tashi ki je ki kwanta a ɗaki." A hankali ta tashi, murya can ƙasa ta ce, "Sai da safe, grandma." Murmushi ta mata ta ce, "Ki yi alwala sannan ki yi addu'a kafin ki kwanta. Kin ji ko?" Gyaɗa mata kai ta yi, sannan ta wuce ɗakinta ta buɗe ta shiga, ta maida ƙofar ta rufe. Bayi ta shiga ta ɗauro alwala kamar yadda aka umarce ta, sannan ta fito ta faɗawa kan gadonta ta yi tana karanto addu'o'in bacci, sannan ta ja bargo ta lulluɓa. Tana rufe ido fuskar mutumin nan da ta gani ya flashing a idanunta. Da sauri ta buɗe idanunta tana yaye bargon, ta fito da kanta waje tana bin ɗakin da kallo. Mutumin da ya ciro ta daga rijiya, she just saw fuskar shi. Limshe ido ta yi a hankali, still tana ganin shi, sai kuma ta girgiza kanta kamar tana ƙoƙarin koran abin don ba ta so tana ganin shi. A haka bacci ya yi awon gaba da ita. Da Hajiya ta shigo ɗakin da asuba, ganin wutan ɗakin a kunne, ƙarasawa gaban gadon ta yi, zama ta yi a bakin gadon tana kallon fuskarta. Du'a is just different.
A hankali ta kai hannunta ta kwashe gashin da ya rufe ya sauka a gefen fuskarta. Shafa a gefen fuskarta ta yi tana kiranta a hankali, "Du'a, Du'a, a tashi daga bacci, asuba ta yi." Buɗe idanunta ta yi. Ganin kakanta ya sa ta ji kunya, murmushi ta yi. Da sauri Hajiya ta ce, "Na tabbata yau za ta yalwatu da ni'ima a gare ni. Wannan ƙayataccen murmushin da kika gaishe ni da shi, Du'a. Masha Allahu, jikata is very beautiful. Barakallahu fiki. Tashi ki yi alwala ki zo ki sallah, ki fito ku yi sallama da Ahmad sai ya shirya zai tafi." Gyaɗa mata kai ta yi sannan ta sauka daga kan gadon. A hankali bathroom ta shiga, ita kuma Hajiya ta wuce ta fita. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa muke cewa mu ni lafiya.